Wannan ita ce matar da ta yi swimming, ma'ana iyo a Hausance, tun daga ƙasar Saudi Arabia har zuwa ƙasar Bahrain ba tare da ta huta ba.
Ta yi swimming na tsawon kilomita 31 a cikin tekun Red Sea, wanda ya ɗauke ta awa 11 cif tana yin shi ba tare da gajiyawa ba, kuma hakan ne yasa ta zama mace ta farko a ƙasar Saudi Arabia da ta fara yin irin wannan jarumta, kuma ta samu karramawa ta musamman daga ƙasarta. Shin kana gani zaka iya irin wannan jarumtar?
Wannan ita ce matar da ta yi swimming, ma'ana iyo a Hausance, tun daga ƙasar Saudi Arabia har zuwa ƙasar Bahrain ba tare da ta huta ba.
Ta yi swimming na tsawon kilomita 31 a cikin tekun Red Sea, wanda ya ɗauke ta awa 11 cif tana yin shi ba tare da gajiyawa ba, kuma hakan ne yasa ta zama mace ta farko a ƙasar Saudi Arabia da ta fara yin irin wannan jarumta, kuma ta samu karramawa ta musamman daga ƙasarta. Shin kana gani zaka iya irin wannan jarumtar?
Wannan ita ce matar da ta yi swimming, ma'ana iyo a Hausance, tun daga ƙasar Saudi Arabia har zuwa ƙasar Bahrain ba tare da ta huta ba.
Ta yi swimming na tsawon kilomita 31 a cikin tekun Red Sea, wanda ya ɗauke ta awa 11 cif tana yin shi ba tare da gajiyawa ba, kuma hakan ne yasa ta zama mace ta farko a ƙasar Saudi Arabia da ta fara yin irin wannan jarumta, kuma ta samu karramawa ta musamman daga ƙasarta. Shin kana gani zaka iya irin wannan jarumta?